Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga liza waladatni ummi. In dai Annabi ya tsira, mutuncin Annabi ya tsaru, nawa ya zama komai, ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
To in kana son Annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalan? Baka tsare ba, zaka zo ana hibbur rasul. Dan gidan garin ku ne?
Inna lillahi.
Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shine, kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ƙi shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son Annabi ba mu san son Annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son Annabi.
Wanda ya dura ashar ya ce Annabi yana ashar, ƙarya yake, Annabi baya ashar, amma Annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi. Yayi wani abin da bai dace ba, haka sai Annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, ya ce ya sauda, ya dan baka. Sai Annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa? Innaka imru'un fika jahiliya, lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai. Abin zai daɗa fitowa fili idan muka karanta hadisi kudusi cikin Sahih Bukhari. Allah subhanahu wataala ya ce yasubbu ibn Adam, dan adam yana zagi na, walaysa lahu zalika, kuma bai dace ya min haka ba, in ji Allah. To shin shi Allah yana da iyaye ne bare ka ce ana kama iyayensa? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga liza waladatni ummi. In dai Annabi ya tsira, mutuncin Annabi ya tsaru, nawa ya zama komai, ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
Ce manzon Allah yana kuskure ga duk abun da ba wahayi ba, zai yi hukunci ya kalli zahiri, ya yi hukunci da zahiri. To sai ya zamanto kuma ya addu'a, ya ce ya Allah, dukkan wanda wato na tsine mai ko na zage shi ko na soke shi ko na mai wani abu wanda ya zamanto manzon Allah da zahiri ne, Allah da zahiri ne yake, Allah ka sa wannan ɗaukaka da matsayi a gare sa. Ina fata an fahimta. Kaga manzon Allah bai sani ba. So da yawa manzon Allah zai saba masa sahabbai, zai bata musu rai. Ga ayoyi nan da Allah ya zarge shi kwanan kanshi, kanan kanshi, ayoyi da dama nan cikin Qur'ani Allah ya zargi manzon Allah da irin hukunci ne da irin kuskuren.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga liza waladatni ummi. In dai Annabi ya tsira, mutuncin Annabi ya tsaru, nawa ya zama komai, ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
Shi kuma wannan sahabi da yayo alwala ya taho masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Yasa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga liza waladatni ummi. In dai Annabi ya tsira, mutuncin Annabi ya tsaru, nawa ya zama komai, ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
Ya mai ɗauka di ba gani. Kun ga takin babi ba, Imamun Nawawi yawa Sahih Muslim babi. Yace babu malla ana hun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aw sabbahu aw da'a alaihi wa huwa laysa ahlan lidhalika kana lahu zakatan wa ajran wa rahmatan. Babu malla ana hun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin wanda Annabi ya tsine ma albarka, aw sabbahu, ko Annabi ya zagai. Mi asabu ku Larabawa? A don Allah ku faɗa min kan in yi fassara da ba daidai ba, wani ya ce na fassara ba daidai ba. Sahihi Muslim na karantawa kan wani ɗan anjima wanda ya yi imani Sahihi Muslim ya tabbatar da wannan magana. Zagi kamawa take yi. Kun gane ko? Ya ce ya rance da Allah babu hadisin. To wallahi ni zan kawo hadisi ba guda ba, ba biyu ba, uku ba yau.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga liza waladatni ummi.
In dai annabi ya tsira, mutuncin annabi ya tsaru, nawa ya zama komai ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba, don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na shiga mata malam, ban tsayar da kai ba. To ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a shine suke magana.
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini ba? Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya, daga jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idan shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da ku littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi. Fahimtar da suka yi.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron su. Ku zaga, liza waladatni ummi. In dai annabi ya tsira, mutuncin annabi ya tsaru, nawa ya zama komai ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin to.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ma mutane da sifofinsu irin na mutane, min anfusikum, daga cikin ku. Amma wannan baya nufin mutum ya riƙa kallo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kallo. Ana son kowane har bashariyarsa sallallahu alaihi wasallama ka riƙa mata kallo a cikin itarin khususiyya. Kuma wannan shine addini, duk sabanin wannan bata ne. Har bashariyansa, idonsa sallallahu alaihi wa sallama, sai ka je na cewa tanamu aini ainaya wala yanamu qalbi, arakum min khalfi kama arakum baina yadayya. Idonsa sai ya zama yana ganin baya da gaba, yana ganin a lokacin da ake kira farke da lokacin da ake kira bacci. Kai ƙari akan haka, yana ganin ƙarshen duniya, zuwiyat liyal ardu, Allah ya yi mun zumi na ƙasa gaba ɗaya, ba inda ba na gani, sallallahu alaihi wa sallama. Kai ƙari akan haka, yana tsaye a nan duniya yana ganin lahira, sallallahu alaihi wa sallama. Ana sallah a masallaci, sai ya riƙa ya kai hannu zai ɗauko inabi daga cikin aljanna, sallallahu alaihi wa sallama. Yana masallaci tare da sahabbai, yana miƙa hannu cikin aljanna ya ɗauko inabin aljanna. A idan da sallah sahabbai su ce, ya Rasulullahi, mun ga muna ana sallah ka ƙara gaba, ka sa ƙafafu gaba, ka yi gaba kamar za ka ɗauko wani abu, sai kuma muka ga ta dawo. Ya ce, eh, aljanna ne Allah ya kawo min ita, ina ganin ta muna sallah. To kar ka ɗauka irin kawowan talbijin ko majiki, dan na talbijin ko majiki khayal ne, imagination ne, ba reality ba ne ko. Saboda haka sai ya ƙara da cewa shi yasa sai na ga na tafi in ɗauko maku dabinon cikin aljanna, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To har zan ciro, sai kuma na ga idan na ciro maku, to in kuka fara ci ba zai taɓa karewa ba har abada. To shikenan za a abbala aiki da ƙoƙari kenan, sai ku zauna ba za ku yi hirasa ba, ba za ku yi noma ba, ba za ku yi ci gaba da abin da Allah ya umarni, dan kayan aljanna ne wurin wanda baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi.
Ina wanda ke da larura to ya koma gurin manzon Allah. Ni dai cutuka sun damun, kai ke da waraka, manzon Allah. Ni dai ban da ciwo, amma sai ciwon son ka ya manzon Allah.
Wai kai annabi kyautatawa, wai kai annabi karamci, baiwa, tafin alheri, kyautayi, babu wanda ya kai shi. Kullum sifofinsa kenan da na masa zarangwana: goshinsa fes, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, ga kyan haƙora ras, gemunsa ya cika lullubi, ya yi kyau, ba kama da nabin sarai, kyallinsa na haska ka in ya murmushi, ga kyan wushirya, ga kalan leɓensa jazir, ga idansa gada gada tamkar farin nono, fari na su kal, bakin su kirin girarsa, sallallahu alaihi wasallam. Alan kwashi gashin Muhammadu ya fi izga, ya fi jawaska tsaho, kyalli da shi walwalin fuskarsa ya fi matsokaci, harshensa ja, farcensa ja da fari kamar zinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zankale a tsaho ba, bai yi dikis-dikis a dirinsa ba. Maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma kadan ya fidda shi, kyawunsa shine kai kyau gare shi ga dukkan ka fidda dukkan kyau ga shi dan Abdu baban Fadima na Khadija, babu kamar ya kai shugaba ja gaba kukurba marar tamka shamaki a babban fada. Taskira asiran zati, ma'ajin amanar alluma, gaga sirrin kudura na Abubakar dan Adana na Mustapha maje Isra'i. Zuwa ƙarshen kirarin da duk duniya ta sanni da shi, da yawa suka ɗauki samfur daga gare ni na kwaikwayon yadda ake wasa ma'aiki, duk da baka isa ka wasa shi yadda yake ba, sai dai kai iya yadda kake. Uzurar Rasulullahi in qassartu fi wasfi fa inna jabalakum lam yusafa, tallahi law zalla lisanu wa zalla kullun kalamul abd zalla katubu ma kafa.